HTML layout. A yau za mu yi magana ne akan HTML layout. To da farko ma mene ne layout? Layout yana wani abu ne wanda muke amfani da shi wajen yadda mu tsara website ɗinmu yadda muke so, section zuwa section, sannan kuma mu style ɗin shi ta yadda muke so. Misali kamar yanzu ko in muka shiga website, za mu ga an tsatsara shi section zuwa section. Kamar misali wannan website ɗin yanzu na shiga, website ɗin Azurfa. In kuka lura akwai menu a nan, to wannan menu ɗin muna kiran shi da navigation bar. Wannan menu ɗin muna kiran shi da navigation bar. Sannan kuma akwai section na dama wanda muke kiran shi sidebar. Kun ga ai wannan information ɗin a cikin nan suke. Sannan kuma muna da header section. Sannan kuma in muka biyo nan, kun ga mun rarraba wannan wani section ne daban wanda aka sa ma Kannywood, wannan section ne daban wanda aka sa ma da ɗumi-ɗumin su. So sannan kuma muka zo muna da footer. So layout ya ƙunsa header, navigation, content, sidebar, footer. Me header ke nufi? Header yana nufin in ka shigo website ɗinmu da shi ne za mu yi adding title da subtitle na website ɗinmu, background image ne da sauransu na website ɗinmu na farko. Ma'ana da ka shigo website ɗinmu abin da za ka fara gani kenan. Navigation kuma kamar menu ne, a can sama za ka ga menu ɗin maybe some pages, contact us, about us, our services da sauransu. Sai kuma sidebar wani waje ne da za mu yi adding more information about our website, like follow us ko kuma wani abu haka, ko kuma ads ko kuma Google Ads da za mu sa ko wani talla daban wanda muka anso mu nake so mu sa. Za mu iya sa left sidebar, za mu iya sa right sidebar, duk inda muke so. Sannan muna da footer. Footer shine ƙarshen website ɗinmu inda za mu sa copyright da sauransu. So muna amfani da layout wajen yin wannan abubuwan. Sannan kuma yanzu nuna muku yadda ake amfani da shi. Duk da yanzu za mu yi amfani da HTML ne kaɗai, in muka zo wajen aiki da CSS ɗinmu za ku ga yadda za mu yi style ɗin layout ɗinmu. Amma yanzu let us design something with HTML layout. To da farko mun ce muku header ko, sai mu zo in muka buɗe body ɗinmu sai mu yi tag ɗin header. Ok, bayan mun yi tag ɗin header ɗinmu sai mu sa title ɗinmu ko wani abu daban. Ok, daga nan abin da nake so na yi shine na yi navigation bar ɗina. Ok, shine nav. To in za mu yi nav we use UL, wato list. Sai mu zo, ok, bayan mun zo zan buɗe sai in sa a tag. Saboda in an taɓa wannan wajen ya kai ka wani page inda nake so ya kai ka. To ina zan ce ya kai ka? Already ni zan iya cewa home index.html, sai in sa mai home. Ok, daga nan sai in zo in buɗe wani. But wannan ba about me nake so in sa ba. Yes, about us. Sai duk ko guda nawa nake so in buɗe, to zan zo in yi in buɗe shi ta haka. Yanzu bari mu zo mu yi like yes, contact, no, like this. Contact.html. One more. Zan yi adding services a nan. Ok, so a ce ina so na bar nav ɗina a haka, to Mun gama da header ɗinmu. Ok, next thing abin da nake so, sai in zo ina son in yi wajen content ɗina, shine zan sa main. Ok, sai in zo section, under section ɗin nan zan ba shi ID. ID ɗin da zan ba shi shine services. Ok, za ku ga amfanin ID ɗin da na ba da da waɗansu abubuwa, ko kuma for now ma kar mu ba da ID ɗin, in muka zo wajen zan zo na sa ID ɗin da kaina, za ku ga yadda za mu sa. Ok, sai mu zo mu sa h2 about us ko kuma our services ne. Okay, blah blah blah. Zan iya sa ok, bayan nan sai in zo in yi listing services ɗinmu. Zan sa UL. Ok, bari na bar shi haka. Ok, bayan nan abin da nake so yanzu kuma na zo na sa shine ina so in sa footer ɗina. Ko kuma bari mu sa sidebar section ɗinmu before footer. Ok, shi kuma yadda za mu sa shi a side. In muka sa shi haka, sidebar. Kamar yadda na faɗa muku, za mu iya sa link ɗin, mu ce a yi following ɗinmu a social media, something like that. Sannan zan iya sa link ɗin Afristar ɗinmu da link ɗin, amma yanzu idan ba na so na sa, kawai zan sa hash. Ok.
Let's see. Okay. Let me take yanzu sai in zo in yi footer section. Okay. Saboda ina son na fito da copyright. That is all. So kun ga yadda muka yi, ga title ɗin website ɗinmu, ga menus ɗinmu. In ka danna nan zai kai ka home page. Yes, in ka danna nan zai kai ka services, amma saboda babu page ɗin shi yasa. In ka danna nan zai kai ka about us, in ka danna nan zai kai ka contact us. Sannan kuma ga sidebar ɗinmu wanda in muka zo muka yi style ɗin shi, muka time ɗin muka zo CSS za ku ga yadda abin yake. So wannan shi ne muke kira HTML layout. Haka ne muke tsara website ɗinmu, muke gina shi yadda zai yi kyau. Za mu yi section section by section, waje zuwa waje. A content ɗin nan ma kun ga ai mun yi section na our services ko? To za mu iya zuwa mu yi section about us. Za ku ya kamata ku yi practical, za mu yi wani section kaza, our gallery da sauransu. So na gode. Duk in akwai wani mai tambaya zai iya yi. Na gode, mu haɗu a cikin darasi na gaba.